To alhamdulillah, idan kafa gwamnati ko zama gwamna ka sa mutum ya zama mai gidan wani, to su dukansu da gwamna Matawalle da tsohon gwamna Abdulaziz, dukansu yaran Sanata Marafa ne, domin dukansu yana da sa hannu wajen samun duk wata ɗaukaka da suka samu inda ta zama gwamnan jihar Zamfara. So maganar mota da yake cewa an ba Sanata Marafa mota, ya kamata ya san waye Marafa. Yawa, duk abin da yake takaman mai gidan shi na da shi, to Marafa ya same shi tun kafin mai gidan shi ya san kuɗi kuma ya riƙa kuɗi. Misali mota, Sanata Marafa ya yi hawan mota tun lokacin da shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz yana direban Hajiya Tauri. To lokacin motocin da Sanata Marafa yake hawa, ko ita da an mai gida ne Hajiya Tauri ba ta hawan kala waɗannan motocin da Marafa. To yaushe za ka mai arziki kyautar mota haka maka iya mai gori? Ai mai arziki ne shi Sanata Marafa. To da ka bashi mota, to ta mice roƙonka yayi? Yaushe an ka ba da mota ta mice? Mai girma tsohon gwamna ya gayi da kan shi mutanen Sanata Marafa ba mutane ba ne waɗanda suke liability, ba su zuwa da buƙata, ba su roƙo, ba su zama kowa matsala ba. To yaushe haka tunanin mai gidansu ya zama makwaɗaici? Shi dai da an makwaɗaici, ai shi ke yawon gagaran ba. Gobe gidan Abdulaziz Yari, banda gobe gidan Jaji, banda gobe NNPP, jibi gidan Matawalle. Yanzu ban ma san ma ba Marafa kuɗi miliyan 500 zaɓen harko, inconclusive miliyan 250. To wai da shi da Mansur da Addiji Media na Abdulaziz, wanda Abdulaziz ya ba takarda a matsayin ya yarda da duk abin da ya gai shi ya gai, da shi dan tallata na ƙaton banza, waye makaryaci cikin su? Shi Mansur ya ce an ba Marafa miliyan 500, an ƙara an ba shi miliyan 250. Shi kuma yanzu ya ce an ba da miliyan 500, kuma ya dawo ya ce kuma zaɓen inconclusive an ba da miliyan 250. To waye makaryaci? Ina 50 ta hito? Ya ce Sanata Marafa ya hito ya karyata. To tun yaushe? Takarda kaga Sanata Marafa ya aika ma ofishin, ya aika ma clerk na majalisa zuwa ga ofishin shi Sanata Abdulaziz Yari na kalubalanta ta akan wayannan kuɗi, ko a jaya wannan magana ko a hito a zo da evidence. Har bisa ga yanzu babu wani mutum guda mai hankali daga cikinsu wanda ya yi proving na evidence na an ba da su ko ya tabbatar. Har yanzu babu. Kuma har yanzu muna kalubalanta su cewa idan akwai hujja a zo da ita. Mu da hujja muke amfani. Don haka kila bai karanta ba, in bai karanta ba zan ban ma kwafi da wadda ya jaye belin da ya ansa na Abdulaziz, ya je ya tambaya ana ba talaka belin mutumin da yake da laihi irin na Abdulaziz. Ya tambaya, sai ka cika wanda ƙa'idoji ake baka beli. Sannan alhamdulillah ba a ba mutumin da yake da laihi, criminal case ko na sata ko wani abu na rashin gaskiya, beli. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu saurari da kallon mu a wannan tasha ta Mai Biredi TV, sunana Shamsu Kasida, kuma ni ne mai taimaka ma Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau CON, a kafar sada zumunta ta zamani, ma'ana social media. A kamar yadda aka sani, kwana 2 da suka wuce na zo wannan gidan TV mai albarka domin nima jefa nawa ƙalubale a cikin maganganu na banza da yohi da wani matashin ɗan siyasa mai suna Babangida Dan Bayi zuwa ga mai gidana kuma jagora na, Sanata Kabiru Garba Marafa. So kuma alhamdulillahi ina ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki a kan wannan hira da ni yi, domin a cikin wannan hira har Babangida ya ƙara dawowa a wannan gidan TV, babu inda ya ansa ƙalubale ƙwaya guda cikin hankalin shi wanda al'umma za su fahimci tabbas cewa ya shirya ko da zai fara wannan hira. Na jewa mashi ƙalubale wajen kwara uku zuwa huɗu wanda na ce ka tambaye shi, wanda alhamdulillah na saurari hira ta tun daga farko har ƙarshe, don koda zan samu amsa abubuwan da na tambaya da kuma zargi wanda na jefa ma ɓangaren su na cewa su ne 'yan kwangila, su ne suke da ƙoƙarin tarwatsa jam'iyya, ko kuma su ne ma suka fara. Kuma na ba da dalilai da hujjoji na mutane jigajigai a cikin yankin tsakiya wanda suka jagoranci wannan antifati. Alhamdulillah, har ya zo ya ƙara wannan shirme da ya zo ya jiya, babu inda ya amsa ƙalubale ɗaya. A waccan hira na ce maka in ya zo a wannan gidan TV.
Ku tambaye shi wani capacity ne jam'iyyar ANPP ta gani ga Marafa ta aje 'yan takararta, ta ji ta kwankwasa mai gida, ta roƙe zo mata takara. Har ya ƙare bai ansa wannan ƙalubale ba. Na ƙara mai wani ƙalubale, na ce me yasa ɓangaren su, ɓangaren Abdulaziz Yari, duk da ƙarhin da gare a wancan lokaci da lalita jihar Zamfara da a hannu ne, da kuma yana iya ba da a oda ga hukumomin tsaro da jam'iyya a wancan lokaci, me ya hana su kori Sanata Kabiru Garba Marafa a cikin jam'iyyar APC? Alhamdulillahi, har ya ƙare bai ga dalili ba, wanda iyaka shawara ce ya bayar ga mutanen da su daɗin mu sun ka sani, kamar yadda na gai a waccan hira. To yaushe ku da mun ka ƙirƙiro jam'iyyar APC da ku kuka kasa koran mu, sai mutanen da sun ka shigo jam'iyyar APC? Inda akwai hankali ga baban gida, ai bai kamata abin da ku kun kasa ba ku yi tunanin wasu na iya yi ne. Alhamdulillahi, magana ta antifati, na gaya masu cewa Yari, mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari, shine ya shiga cikin ɗaki ya sa riga ta Ubangiji, ya hito da list na 'yan takara, ya ce kuma yana so kotu ta tabbatar mai da wannan. To Marafa haƙƙin shi ya bi da na magoya bayan shi a matsayin shi na dattijo a jam'iyyar APC kuma ɗan takara wanda al'umma suke so ya takara a lokacin, ya zo ya biya wannan abun. To wanda ya bi haƙƙi ne da wanda ya shirya zalunci, wani ne yake son ya kashe jam'iyya kuma waye ɗan takara? Shi ma ya kasa ansa wannan ƙalubale. To na gode ma Allah, shine amfanin faɗa da gaskiya. Shi yasa muka gaya maku, muke gaya ma al'umma cewa mu ba a taɓa riskan mu da faɗa an ka isko mu gicce ba. So na gode ma Allah, duk abubuwan da na kalubalance shi babu abin da ya yi illa wata sabon hauka ce da ɗibar daji ya zo ƙare, wanda na ga ya kamata in sake dawowa dai a wannan gida tun da ya kasa a wancan dabi, in ƙara dawowa domin in ƙara feɗe mashi biri har wutsiya. A wannan shine makasudin da yasa na ƙara dawowa a wannan gida naku mai albarka.
Za mu so mu ji, to me za ka faɗi a yau?
To alhamdulillah, daga cikin soki burutsun da ya zo a wannan gidan TV naku mai albarka, ya yi magana akan cewa a Matawalle da Abdulaziz su suka mai da Marafa mutum. Duk da ya yi la'akari da maganganun da na gayi a waccan hirat, to da bai wahalar da kai ne wajen ɗauko wannan magana ba ko sake dawowa ya martani, domin ai ba martani ba ne ya zo ya yi, hauka ce da shirme ya zo ya yi. Domin amsa taimako, ai na riga na haɗi wane ne ya taimaki wani tsakanin Sanata Marafa da Abdulaziz Yari da Matawalle. Na gaya ma Sanata Marafa shi ya ba da kaso mafi tsoka wajen kawo gwamnatin Abdulaziz Yari a 2011. Sanata Marafa shi ya zama sila da shi da wasu hazaƙan dattawa a jihar Zamfara wajen kawo gwamnatin Matawalle a jihar Zamfara, wanda a lokacin na sha gayi na ce ba irin su Baban Gida ba su son Matawalle ya zama gwamna, amma cikin yadda ta Ubangiji wajen neman haƙƙin mu muka yi nasara, wadda wannan nasara ita ta kawo mai girma tsohon gwamna Bello Matawallen Maradun. To alhamdulillah, idan kafa gwamnati ko zama gwamna ka sa mutum ya zama mai gidan wani, to su dukansu da gwamna Matawalle da tsohon gwamna Abdulaziz, dukansu yaran Sanata Marafa ne, domin dukansu yana da sa hannu wajen samun duk wata ɗaukaka da suka samu inda ta zama gwamnan jihar Zamfara ce. So maganan mota da yake cewa an ba Sanata Marafa mota, ya kamata ya san waye Marafa. Yawa duk abin da yake takaman mai gidan shi na da shi, to Marafa ya same shi tun kafin mai gidan shi ya san kuɗi kuma ya riƙa kuɗi. Misali mota, Sanata Marafa ya yi hawan mota tun lokacin da shi mai girma tsohon gwamna Abdulaziz yana direban Hajiya Tauri. To lokacin motocin da Sanata Marafa yake hawa, ko ita da an mai gida ne Hajiya Tauri ba ta hawan kala waɗannan motocin da Marafa. To yaushe za ka mai arziki kyautar mota haka maka iya mai gori? Ai mai arziki ne shi Sanata Marafa. To da ka bashi mota, to ta mice? Roƙonka yayi? Yaushe an ka ba da mota ta mice? Shi dai azzan fara. So ya kamata idan mafaɗi bai da hankali ya kasance masu saurari suna da hankali.
Kenan dai akwai tabbacin an ba da motar?
A'a, babu.
Ba ba da motar ba.
A to kai ko yaushe haka ba mai arziki kyautar mota? Na gaya ma ni ce duk abin da Allah ka yi ma ɗan adam ya ma Sanata Marafa tun kayan Abdulaziz.
Mai arziki ne ko da sun ka gan shi. Ya je ya tambayi su Makaman Ƙaura, sun san da Sanata Marafa ya shigo jam'iyyar NNPP. Su da sun ka nemo shi sun san miye capacity ne ko da sun ka nemo shi. Menene Sanata Marafa ke buƙata ga Abdulaziz ko Matawalle? Sanata Marafa APC, ANPP dai, ba APC ba.
APC.
To menene Sanata Marafa ke buƙata? Idan Marafa na da kwaɗayi, ai ya faɗi a Kaduna taron shi da manema labarai da kuma magoya bayan shi, ya faɗi abubuwa da mai girma tsohon gwamna Matawallen Maradun ya so ya bashi a matsayin cin hanci don ya sa shi a jihu, amma da yake mai arziki ne, bai koma kansu ba, bai nema ba, bai ce yana su ba, kuma babu abin da an kamai, babu abin, baya neman komi. Mai girma tsohon gwamna ya gayi da kan shi mutanen Sanata Marafa ba mutane ba ne waɗanda suke liability, ba su zuwa da buƙata, ba su roƙo, ba su zama kowa matsala ba. To yaushe haka tunanin mai gidansu ya zama makwaɗaici? Shi dai da an makwaɗaici, ai shi ke yawon gagaran ba. Gobe gidan Abdulaziz Yari, banda gobe gidan Jaji, banda gobe NNPP, jibi gidan Matawalle. Yanzu ban ma san ma yan yake ba. Shi har yanzu yana nan gidan Matawalle ko ya ƙetara wani gida? Don haka mu mutane ne wanda suke da kana'a, kuma mutane ne wanda, kamar yadda na gaya ma, waɗanda suke biyayya ga jagorancin mai gidanmu. Saɓanin su, lokacin da Abdulaziz ya sulhu da Marafa da Matawalle, ya kamata su in ɗaya ne, bai kamata ya ƙetara NNPP ba. Kamar yadda na gaya ma, duk da ƙara ma shi da kuma NNPP da wanda sun ka tsaya APC sun kai mata zagon ƙasa. Ya gayi a cikin hirar shi, ya ce wai Sanata Marafa ya kasa cin zaɓe na Central Zone. Kuma da ma ya diba waccan hira, ai na gaisuwa ne na kare Sanata Marafa. Har Matawallen Maradun su sun haka da shi. Mu amana wadda an ka bamu, an ka baiwa mai gidanmu ta DG campaign ta shugaban ƙasa, Allah ya dibi zukatanmu, ya dibi zukatan mai gidanmu, ya ba mu nasara. Su wadda an ka ba su ta jihar Zamfara, ina sun kai da amanat? Wace nasara sun ka samu? Ka tambaye su, in Sanata Marafa ya kasa cin zaɓe, su da adda mutanen ko sun ka iya cin zaɓe, me yasa sun kasa sa Matawalle ya ci zaɓe? Me yasa sun haka da shi? Don haka ita wannan magana ce ta banza dohi ya zo ya yi, wadda ba ta da makama balle tushi. A ina so in ƙara tunatar da shi magana kuɗi. Na je yana cewa an ba Marafa kuɗi miliyan 500 zaɓen harko, inconclusive miliyan 250. To wai da shi da Mansur da DG media na Abdulaziz, wanda Abdulaziz ya ba takarda a matsayin ya yarda da duk abin da ya gai shi ya gai, da shi dan tallata na katon banza, waye makaryaci cikinsu? Shi Mansur ya ce an ba Marafa miliyan 500, an ƙara an ba shi miliyan 250. Shi kuma yanzu ya ce an ba da miliyan 500, kuma ya dawo ya ce kuma zaɓen inconclusive an ba da miliyan 250. To waye makaryaci? Ina 50 ta hito? Ya ce Sanata Marafa ya hito ya karyata. To tun yaushe takarda kaga Sanata Marafa ya aika ma ofishin, ya aika ma clerk na majalisa zuwa ga ofishin shi Sanata Abdulaziz Yari na kalubalanta ta akan wayannan kuɗi, ko a jaya wannan magana ko a hito a zo da evidence. Har bisa ga yanzu babu wani mutum guda mai hankali daga cikinsu wanda ya yi proving na evidence na an ba da su ko ya tabbatar. Har yanzu babu. Kuma har yanzu muna kalubalanta su cewa idan akwai hujja a zo da ita. Mu da hujja muke amfani. Don haka kila bai karanta ba, in bai karanta ba, zan ban ma kwafi da wadda ya jaye belin da ya ansa na Abdulaziz, ya je ya tambaya, ana ba talaka belin mutumin da yake da laihi irin na Abdulaziz? Ya tambaya, sai ka cika wanda ka'idoji ake baka beli. Sannan alhamdulillah, ba a ba mutumin da yake da laihi, criminal case ko na sata ko wani abu na rashin gaskiya, beli. Don haka mu mun gode ma Allah da mai gidanmu yake tsaftataccen mutum a siyasa kuma a mu'amala. Ina so ya sani, a jihar Zamfara kaf Sanata Marafa bai da mai gida. In kana ma biɗat iyayen gidan Sanata Marafa, su ne talakawa. Kuma alhamdulillah, lokacin da Allah ya bashi dama ya bauta ma talakawa. Shi ne wakilin da ya koya ma wakilai, duk da har yanzu ba mu ga wakilin da ma ya ɗauki ɗan talaka ba kai shi irin ƙasashen da ake kai 'ya'yan masu kuɗi da shugabannin ƙasa ba, amma shi ya yi, kuma ya kafa 'ya'yan talakawa ta fuskar samun musu guraben ayyukan yi. Kuma ya tashi a zauren majalisa yana gayin buƙatoci da matsalolin da yankin shi suke ciki. Don haka Sanata Marafa bai da mai gida a siyasar jihar Zamfara.
Balle har wani ya ce ya mai da shi mutum, ko da sun haga Sanata Marafa mutum ya ga sana'ar Sanata Marafa, duk da bai sani ba ne, akwai abin da bai sani ba. Sanata Marafa ko da yake wannan magana, ma'aikaci ne a gwamnatin tarayya a hukumar NNPC, kuma professional engineer ne. Yana da aiki, ko da ya gama aiki by process engineer ƙara aiki. Ba direban wata bane, ba ɗan aiken wata bane, ba ɗan aiken wasu bane daga ofishin jam'iyya zuwa nuri ba. Shi ko da Allah ya yi shi, ya halicce shi, ya san ya je ya nemi na kanshi, kuma ya yi amfani da ilimin shi. Ɗan kasuwa ne, ɗan kwangila ne, ma'aikacin gwamnati ne. Yana iya gaya ma gidanka zai ci bulo kaza, zai ci filista buhu kaza, duka yana da aiki. To me yake nema? In ya ƙara rawa, ina jiha mai ƙalubalen ka ce ya gaya ma kasuwancin da iyayen gidan shi suka shahara. Ni na gaya cewa mai gidana Sanata Kabiru Garba Marafa ma'aikaci ne a hukumar NNPC, by process engineer ya ƙara aikin shi. Ya je ya tambayi fat ɗin da ya ƙare shi lokacin ma da zai ba ranar da za an haka mai promotion na ƙarin girma, ranar ma ya rubuta resign na ya aje aiki, ya koma kasuwa. Don haka Sanata Marafa, ina so ya sani dukkan iyayen gidan shi babu wanda yake da bakin da ya kai Sanata Marafa gori, don babu wanda ya taimaki Sanata Marafa cikin shi. In dai shi Sanata Marafa bai ce ya taimake su ba a sha'ani na siyasa na haɗuwa da Allah ya kaddara an kai tsakanin mu da su, to babu wani daga cikin su wanda yake yi Sanata Marafa gori. Don haka muna gode ma Allah da ya haɗa mu da Sanata Kabiru Garba Marafa a fagen siyasa, kuma a shirye muke da duk wanda ya hito ya ce mana kul kul, za mu ce mu cas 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 insha Allah. Ina godiya, sai ka ƙara ganin mu insha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.